Alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To yau ma dai muna tare da Malam Isha Albani, inda za mu ci gaba da tattaunawa dangane da sanin halittun Allah subhanahu wataala. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka da warhaka. Masha Allah. Akramakallah, ka sani muna ɗan tattaunawa ne dangane da ababe wanda yake ya shafi halittun Allah subhanahu wataala. Wayansu mun sani, wayansu ba mu sani, wayansu kuma muna jin labari ana ƙaryatawa daga kuma cikin rama Ubangiji a shirye-shiryen namu akan kawo cewa lalle Allah yana halittu, kuma har yanzu din ma ba ya gama halittu ba, yana ci gaba da ainihin halitta halittunsu, wanda yake kaka mana ayoyi na Qur'ani wanda yake duk musulmi kuma zai yarda da haka. In ban manta ba, a wancan zama da muka yi mun tattauna ne dangane da wa'yansu batutuka dangane da jirgi da aka gani wanda yake ya shigo. Ina shi muka tattauna.
Ai to ai shi ne wannan maganar Obama, zamanin Obama.
Yau wa zamanin Obama har yake ga zamanin Hitler.
Ai Alhaji Habibu ya za ya tambaya ne wai akan da aka ce alien sun kasu kashi biyu.
Yau akwai na sama, akwai kuma na ƙarƙashin ƙasa, shi ma duk muka yi bayani.
Da na ƙasa. Yau sati na biyu shi ne muka yi bayani a
Ko da na farko da na biyu. In mun tsaya a daidai maganar Hitler ne ai.
Mun tsaya daidai ya aka yi Hitler ya mutu.
Yawwa.
Aka ci shi da yaƙi, muka yi bayani.
To amma ai har yanzu aka maka lawo mutuwan Hitler fa a duniya ce babu wani zahirin wanda zai tabbatar ga yadda aka yi Hitler ya mutu, saboda babu gawan shi, ba ga gawarsa ba. Ana dai hasashe ne, amma dai ya mutu dai for sure, tunda dai ba a ga gawansa, amma ba a ga gawansa ba. Haka ne?
To abin da yake faruwa shi ne a ainihin nuna alaƙar Hitler da UFO.
Da alien. UFO, eh.
Kuma a mutane da yawa suna mamaki a kan da mu zo muke magana kan Hitler din yaya ya mutu din. Ka san mutane da yawa suna shakka akan maganan UFO din, har na ce da kai mutane suna da ƙwaƙwalwa irin na kaji. Ka ce ai America ma akwai waɗanda har yanzu su yarda ba.
Har yanzu, yes,
Tabbas watakila za mu iya nunawa a cikin bidiyo, akwai shugaban Minister of Defense na Canada. Wato shi UFO din ma a jirgin sama yana tafiya suka ji suka kamar za su kai masa hari. To kaga wannan ya ga reality, ya ga zahiri. Don haka yake tabbatarwa an yi conference da shi ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Daga cikin conference ɗin da aka yi yana bayanin cewar tabbas ya ga zahiri, kuma United States of America da sauran mutanen duniya sun tabbatar dole akwai wannan abu, wa'annan halittun akwai su. Sannan yake cewa waɗannan halittu lallai tabbas daga from outside space, daga wata duniya suke, ba a wannan duniyan ba. To kaga wannan ya tabbata, an samu tabbaci. Kuma a cikin bidiyon din ma har da za a nuna hotunan UFO da wasu abubuwa. To sannan da jirgin, sannan akwai a ministan abin da shugaban tsaron ruwan Rasha ya ce tabbaci ma an yi interview da shi, ya ce tabbas waɗannan halittu akwai su. Dalilin shi ne mun sani yaranmu wanda suke kula da teku, duk wata na'ura da wani rada da wasu kyamarori suna ɗaukan ko kuda ne ko sauro ne kida za su ɗauke shi.
Wajen ƙanƙanta.
Saboda ƙanƙanta. Ya ce tabbas sun ga UFO sun shiga cikin ruwa da jirginsu suka baje kamar yadda ka san wani taburma. Akwai wani taburma da ake ce mata cibiyar kura, wataƙila ba za ka iya santa
ba. Sakula haka take ba?
A sai ka zama
A kan maka na da ƙauye.
Cycle. To haka ya ce yana bani, ya ce gashi nan cycle akan ruwan, kuma gashi akan ruwan cycle. Ya ce daga nan sai ya nitse, sai ya tafi can ya kulle can nesa kuma. Ya ce kuma sai ya sake tashi kuma ya canza siffa jirgin fit, sai kuma ya tafi sararin samaniya. Ya ce to su yaran su sun ɗaɗɗauka ga na'urori nan, saboda haka ba wani maganar ƙarya ko maganar wani shakka ko wani mutum ya rinka wani tantama ko kokonto.
Akwai Minister of Defense na America zamanin Trump.
Donald.
Eh. To ya ce yana tabbatar da su, ya ce dole ne su yi aiki da baƙi, dole ne su don tsaron ƙasarsu, dole ne kuma su yi aiki da sojojin da suka shirya na musamman, dole ne kuma su yi aiki da 'yan gwagwarmaya. Ya ce kuma and greed man, jina greed man.
Sai agreement shine alien ai.
Su ne ɗan ƙanana na ƙarƙashin ƙasa yake magana.
Tun da
Su ne great man. Za su yi ce 'yan kucu-kucu irin wanda muka nuna hoton nan. Ya ce dole kuma mu yi aiki tare da su. Kaga kenan ai mun faɗa 1954 cewar akwai haɗin gwiwan da su America suka yi da su alien. To kaga wannan duk hujjoji ne wanda suke tabbatar da cewar lalle fa akwai su.
Haka.
Mun magana ana samun cikin 'yan sanda da sojoji akwai su a ciki, da wasu ayyukoki da direbobi da wasu ayyukoki da mutane ba su sani ba na
Akwai wani Muktar daga Sudan, ɗan Najeriya ne amma yana karatu ne a can. Sai ya zama kuma da ya gama karatun ya zo na ma da iyalin shi na ci gaba da zama. Ya kalli wancan shirin namu da ta gabata, shine sai yake cewa to me yasa ba a cika samun su a nan Afirka ba?
Ai ka ta an taɓa nuna tambaya a Liberty lokacin muna Liberty. Aka kaya tambaya kake ce mini me yasa a nan ba a cika Afirka ba a cika samun su? Nace saboda can akwai new technology, shi ne dalilin da ya sa taɓe-taɓen can ya fi yawa a kan nan.
Amma ai muka duba tarihance Afirka suka fara zuwa, saboda shekara 1000 da suka wuce in ka lura a lokacin fir'aunoni ai suna mu'amala.
Ai su ba haka suke nufi da Afirka ba. Idan kin ce su abin suke nufi da Afirka, ko ina a cikin Afirka su zo. Su abin da suke nufi kenan. Amma da mun faɗa history, a Egypt ne aka fara ganin su before American. To akwai suna zuwa nan Egypt din da Sudan, akwai Siberia. Suna da wani activities a gurin, suna da activities a South Sudan, suna da activities a nan Egypt, suna da activities a Mexico.
Wato suna da abubuwan da suke yi.
Suna da activities a abin Area 51, suna da activities a Bermuda Triangle. So Bermuda, ka san akwai Bermuda ɗaya har guda bakwai wanda presently yanzu akwai su.
aka gano. Za a guda ɗaya aka sai daga da aka gano planet more planet Za a yi a tare yanci na daga za suka dinga aka dinga
Yawwa, to guda bakwai. Da yawa ba. To akwai kuma Bermuda Triangle na kuma ko tekun Japan. To duk UFO ɗin suna da wani ƙa'ida, wasu ayyukoki ne suke yi a ƙa'idance. Babu wani wanda zai baka full information, amma dai su ayyukan suna da ƙa'idoji ne da suke yi a nan na ayyukokinsu. To mun taɓa maganar cewar sun taɓa zuwa Lagos da Kano State. So amma ba su cika yawo ne a cikin Libya. In ka je Zimbabwe akwai su da dama. In ka je South Africa akwai su da dama. In ka je Libya nan ma suna da activities a Libya. To amma ba su cika sauran ƙasashen, ba su cika abubuwan su, ba su cika yi ba, amma dai suka yi duk duniya babu inda ba sa zagayawa. Tunda har Makka har saman Ka'aba sun zo. To me kuma mutum zai zo ci zai karyata in dai ba kwakwalwan shi irin na kaji ba.
A To ai kai maka lawo, ai ƙarya tun da aka juna dama aka saba ƙaryata abubuwa ko zo manzo Allah ai yanzu ai akwai da basu da kuma ga zahiri ga Qur'ani sun gani.
To wannan To matsalar wanda ya karyata matsalar shi ne.
ga hujjoji da dama. To amma da kake maganar activities, wato abubuwa me suke yi?
Ayyukoki ne na Top secret.
Wasu irin ayyuka.
Top secret. Saboda haka wasu ayyukoki ne suke yi. Ana tunanin masana psychology suna ganin nan gaba America ba ita ce super power ba yanzu. China tana ƙoƙarin ta ƙwace kambun. To ana ganin nan gaba UFO za su zo su mallaki duniya.
Ana gani.
Eh, nan gaba.
Su za su zo su mallaki duniya.
To, tunda muna kwatanta abin da addini ne, duk wasu abubuwa da zai faru, Allah cikin rahamarsa da hikimarsa yakan sanar da manzon mu, manzon tsira.
Saboda
Ba mu sani ba kun lokacin manzo sallallahu alaihi ya yi wani ishara ga zuwan waɗanda mutane su mallaki duniya, inda ayan ba da alamun tashin kiyama da sauransu daga bakin manzon Allah. To sani ba ko a cikin irin hadisi da wasu abubuwa akwai ishara da manzon Allah ya cewa waɗannan za su zo su mallaki.
Abin da dai Annabi ke cewa, akwai halittu a sararin samaniya, sannan kuma da mu halittun da muke cikin duniya. Sannan ya yi nuni akan cewar lallai ƙarshen duniya abubuwa za su canja, akwai halittu da za a samu wanda za su rinƙa wasu abubuwa na ban mamaki.
Manzon Allah sallallahu alaihi
Ya yi magana a kai.
wasallam.
To saboda haka ana ta magana su Yajuju Majuju, amma ba su yasa su Yajuju Majuju ba. Mutane na magana haka ko su ne, ba su ba ne. Saboda Allah ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na halitta muku doki da jaki da alfadari don ku hau ku kawa. Zan yi ta halitta muku abin da ma ba ku sani ba. Present continue, za a yi ta yi.
Za a yi ta yi.
Kaga ba Kaga ba gama ba.
Har yanzu ana yi.
Saboda haka a Turawa za su zo su yi mulkin duniya, suna kai ana tunanin nan gaba UFO za su zo su mamaye duniya, za su zama su suke mulki. Saboda yanzu activities ɗin da suke yi, na gaya maka da America da Rasha suna da haɗin gwiwa da suke ayyukoki na harkar technology da wasu abubuwa da top secret. Ai na gaya maka ita Hillary Clinton ta ce inda ta ci mulki za ta je ta tona asirin abubuwan da yake faruwa.
Da za ta
Kaga an ba ta mulki? Ba za a ba ta ba. To nace maka kuma har mijinta Clinton ya ce shi ba zai yarda ta je ta tona wannan asirin ba. Kaga Rasha suna da haɗin gwiwa da UFO, kaga China ma yanzu suna da haɗin gwiwa. To saboda haka a idan Turawa suka zo suka gama duk mulkin su da duniya, ana ganin a ƙarshe ƙarshe UFO za su zo su mallaki duniya, za su zo su ne za su kuma suna mulkin duniya. Ka san akwai ashratul sa'a, abubuwan da suke nuna alamomin ƙarshen duniya. To a ƙarshe daga nan kuma musulunci zai zo, shi zai dominating duniya ya kuma mallake duniya Daga gaba ɗaya.
gaba ɗaya.
Daga nan kuma abubuwa za su zo su lalace, shi ne aka ce Annabi Isa zai zo, shi kuma gaba ɗaya in ya zo daga nan kuma zai gyara duniya da ikon Allah, amma zai bi shari'ar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Yau ba zai canza ba.
Ba zai canza ba.
Su duk annabawa gaba ɗaya ai Islam suke yi, bi ma'ana Islam shine accepting ga abin da saƙon da Allah ya ba da, babu wani rejecting, no any action, shi ake ce ma Islam. Al-istislam wal iyadu, mutum ya accepting ka kuma yarda ka miƙa wuya. To on the end haka zai zo faru, musulmi ya zo su mallaki duniya. Angela Merkel, Prime Minister ta German, tana cewa nan da shekara ta 2030 musulunci zai dominate Europe. Ta ce yawwa, har muka yi magana cewar da yawa wuraren ibada, wato kamar coci-coci, wasu ba sa zuwa, to sai a kulle cocin, sai kamfanin su ne za su saya, sai su masu gudanarwa su ce a sun fi son sayar wa musulmai saboda sun ibada.
Nan da shekara Ai, Yana yi yanzu ga cocina nan ana ta sai da su, suna yana faruwa da
Yau yana faruwa. To a Paparoma ya zo German yake masu bin addinin Almasihu gargaɗi cewa ya nemi nuna ce ba su bin addinin Almasihu ɗaya saboda kafa, yanzu addinin da suka fi bi technology, yana musu gargaɗi a kai kamar shekara kusan 7 da suka wuce. To an tambayi samari a Ingila, me yasa ranar ibada ba ku cika zuwa ɗakin ibada? Suka yi ha ha, suka yi dariya, sun ce addini ne na mutanen da. To kaga wannan shine yake ƙarfafa haka ɗin. Masana psychology suka ce nan da shekara ta 2050 musulunci zai dominating duniya. To irin wayannan abubuwan ne za su zo har a ce UFO ɗin sun zo sun mallaki duniya, su suke komai da komai.
To so na addini suke yin suka zo.
Mun ce maka akwai pagans, akwai masu bin addinin Almasihu, akwai masu bin Islam a cikin su. To za mu dawo kan maganar Hitler.
Hitler, lokacin da muka ce da America da German, abin da Russia su suka karya Hitler. America mun yi magana ta jefa nuclear bomb a Japan, abin na Hiroshima da Nagasaki, wato garuruwa biyu ne. To a Rasha da America su ne suka karya yaƙin Hitler. To mun yi magana kafin mu ci gaba da maganar Hitler, mun yi magana cewar yau wannan suna da haɗin gwiwa ai da America ko? Sai aka zo aka samu wani matsala, wasu sojojin America suka je cikin mun ce na ƙarƙashin ƙasar nan, can cikin ƙasa ne, wata duniya ce. Sai suka shiga ciki, sojoji su wajen 69 suka je suka kama buɗe masu wannan UFO na ƙarƙashin ƙasa wuta, bayan fa an yi an yarjejeniya. To shi wanda ya tsira yake wani cikin wanda suka tsira yake ba da labari, ya ce an fafata yaƙi, amma sun UFO suna da wani abu kamar kariya, ko wani harbe shi harbin nan baya ji. Sannan kuma suna neman zamani a bindiga na zamani, makamai na zamani da ya saba ma namu. Ya ce mu 69 ɗin nan, abin da muka kashe na UFO mutum huɗu ne kawai, amma mu 69 nan wanda suka dawo ƙwaya uku ne kawai. Kaga 66 Duk sun halaka.
Duk sun halaka.
To daga baya aka zo aka yi sulhu a tsakani. Ka san kowane yaƙi na duniya a ƙarshe a tebur ake tsari, a sulhu a tebur ake. To zan zo maganan ci gaba da maganan Hitler. Aka ce an kashe Hitler, wai Hitler ya harbi kanshi ne, ya harba, ya ɗauki bindiga pistol ya harbi kanshi da kanshi. Wasu suka ce a Hitler ya sha guba ne, suka ce a'a, ai ya ƙone kanshi da kansa ne. To babu wani tabbas, domin lokacin da Rasha suka shigo German, kasan Hitler ya ci French, ya ci Ingila. Duk duniya ba wanda ke Ingila lokacin iya yaƙin ruwa. Ya ci Ingila, ya ci French. Kasan Italy da Japan da Turkiya su ne manyan-manyan ƙawayen ita German A lokacin nan.
a lokacin.
To kowanne da ƙawaye ne, in aka zo wannan kai da wannan aboki ne, wannan zai zo cutar da abokinka, kai kuma sai kai ma ka ce za ka taimaka mu.
sai ka je
To haka aka yi ta yi. To lokacin da Rasha suka shigo German, Hitler ya riga ya gudu, da an ce ya hau jirgi ya tafi. Sai ana tunanin, aka ce mun faɗa cewar long time ago a Antarctica akwai activities da UFO suke da su Hitler. Sai aka ce to ai ya gudu ya tafi can wurin su ne, don an nuna akwai ƙarƙashin ƙasa akwai wata duniya a ciki. Wannan magana ma ba ta da tabbas, an Faɗa ne, hasashe ne.
Hasashe ne kawai.
Sai aka ce a'a, ai Hitler ya tafi South America, a can ya gama ya ƙarasa rayuwar shi. Shi ne wannan hasashe ne ake yi. Sai aka ce a'a, kamar yadda aka ce Kaddafi, an gai Kaddafi kwanakin baya a wani gari a cikin ƙasan Chadi, wani ƙauye wanda bai wuce mutum 100 ba, an gan shi da duma yana sallah.
Bayan ya
To aka ce a'a, Hitler yaron shi wanda ke kusa da shi ya ce shi bai ji ƙaran harbin bindiga ba, balle a ce Hitler ya harbi kanshi da kanshi. To amma dai an nuna wani gawa, aka ce gawan shi ne, an sa shi, an ɗauko shi, an sa shi a rami. Mutane suka zo, ya ba da umarni in ya mutu a ƙone shi, a zuba tokan, a watsar da shi a cikin wani wuri. To sun yi haka ɗin, wai suka zuba gawan, suka zuba wuta, suka sa shi a rami, suka sa wuta, suka ƙone, ya ƙone kurmus. Abin da ya rage sai irin ɓangaren bakin haƙorin shi da kuma ƙwaƙwalwan kan shi. To wannan shi ne ya rage. To duka waɗannan abubuwa ne wanda yake har yanzu ba su da cikakken tabbas.
Ba wani Tabbas.
A 2009 wasu masana a America sun zo sun ɗauko wannan ƙwaƙwalwan kan ɗin Hitler ɗin, suka duba, suka auna, suka ga shin harbi ne aka yi, ya kashe kanshi ne ta hanyar harbi. Suka ga wannan maganan babu ita. To har da yanzu da ake ciki babu wani details akan maganar Hitler mutuwa. Sai aka ce a'a, ai dama Hitler ba mutum ba ne, don haka tun yana hudda da UFO ya fita da kai ya fice, ya shi ke dama ba mutum ba ne. To wallahu ta'ala a'lam, Allah shi
Mu ma za mu dakata a nan. Masu kallon, musamman ma 'yan uwanmu matasa masu bincike, na tabbata.
Amma kafin ka karasa, sorry, na manta, za akwai bidiyo da za mu nuna na FBI wanda yana bin UFO din zai ya gudu bayan dutse, ya zuba, ya dura harsashi, ya cocking, ya zo zai harbe shi, ya ta harbi, ya ta harbi, bai same su ba, ya ruga da gudu, suka ji tab, suka ɗauke, suka yi sama da shi. Sannan akwai bidiyon duk a ciki za a nuna su. Wani shine shugaban alien wani ɓangare na America, wanda nan kuma CIA sun je suna interview da shi, wato yana ba su labarurruka, suna mai tambayoyi akan abubuwan da ke ta faruwa a Washington da abubuwan da suka shafi harkar CNN da wasu abubuwa na haɗurruka da sauran wasu abubuwa na ayyukoki. To har shi shugaban alien za a shi kamar normal mutum ne, amma ba mutum ba.
Dama aka ce suna
Yana ba su describing yaransa da yake turawa ayyukoki, ya ce suna da kansu ya ɗan yi baya haka, kamar yana da girma ya ɗan baya haka, ya zoɓa baya, sannan kunnen su baya da girma, sannan hancin su ɗan ƙarami, bakin su ɗan ƙanƙani a can ƙarshen bidiyo.
To, masu kallon mu, lokaci yayi, za mu dakata nan, sai a shirin mu na gaba za mu ɗora. Madadin